A'a, Malam Kwaran.
Baba Ali.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Kama a fusace kake haka?
Ai sauri nake yi saboda tafiya ce ta farin ciki.
To, Me karin kuma haka?
Eh. Wallahi kaga mata ta ce take buƙatar naman zabi, shine naje yan kaji. Ka gani? Naje yan kaji aka so mana.
Kai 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 kai.
To guda uku ne, kaga gabi na a ciki.
Eh.
Ka gani? Ka gani? Ka gani? To ga ɗaya ta a ciki.
Na gani, na gani, na gani.
To tace tana buƙatar naman zabi.
Eh.
Shine na so masa manya manya guda uku.
Allah.
Zan je a yi farfesu mu ci.
Eh.
Eh.
Allah sarki.
Me kai me ka rungumo?
A'a, ni watan wani abun mamaki.
Eh.
Sai Juma'a ta zo.
Eh.
Ranar Juma'a jiya kenan.
Eh.
Sai na je na faɗi na gaisuwa a gurin ɗan adalan Moba, Alhaji Musa Jidda fari mai fara aniya.
Na'am.
Ya kama kudan kuɗi ya bani.
Na'am.
Yana bani da na zo muna hira da mai ɗaki na, sai ta ce ita ba abin da take so irin naman kai.
Na gode.
Aiko da na tashi, Malam Kwaran, daga mahauta nake. Sai da na zaɓa kan ƙoshasshiyar akuya.
Na'am.
Ka gan shi? Ka gan shi, Malam Kwaran?
A a a a.
Ka gan shi?
Na gani.
Sai da na zaɓi ƙoshashe. Ka gani?
A a a a.
Ka gani?
Narki.
Ka gan shi?
Kai.
Ka gan shi, aka gyara shi, aka wanke shi samil.
Gashi na ta ta kuna hafara'a take yi.
Ka gani? Eh.
Ta sha wuta.
To sai goban Allah ya kai mu, yanzu da ta tashi a wuta za ta zuba shi.
Ni ma din tana tashi, ni ma baka sani ba.
Eh.
Santurakin Dutse, Alhaji Mustapha Sule Lamido.
Eh.
Shi ya mu maƙudan kyauta.
Ɗawisu sarkin ado kenan.
Eh. To dan haka ka gani ma na je.
Gaskiya ne.
Saboda haka zan ba zan kan.
To ni ma sauri zan Kai yau za a dafa ko sai gobe?
To shi kenan. Ni ma ba yau za a dafa ba.
Ni sai gobe.
Ni ma sai gobe.
To kuma wallahi sai yawo na ya tsinke ganin zabin nan.
Kuma ka sani ba.
Eh.
Baki ɗaya na je sha'awar zabin ta fita da kaina ne, kuma kan akuya nake buƙata.
Allah sarki.
Wallahi.
To Allah ya sa muna duk da rabon juna.
Amin amin.
Idan Allah ya da rabo.
A kowa zai samu.
Kurum.
Kowa zai samu.
Sai ai mai ciyayya.
Yau sai mai ciyayya.
Kurum ka ɗauko na kan ɗauko na mutum.
Ban gishiri in baka manda.
Ga wuta ga masara sai gashi.
Wannan gaskiya.
To na gode, sai Allah ya kai mu.
Amin.
A gaida mai ɗakin.
To, madalla, ka gaida
To masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ah, subhanallah.
Yau ma dai kuma an kuma an Wa an wa ɓarawo sata.
Yau ma mun ƙara haɗuwa.
Tace an kuma an kunkuma.
Wallahi na zauna zan fara cin abinci kenan, sai na tuna na yi alƙawarin in sha Allah zan ci wannan naman kai sai na nemo burodi.
Yau na
Shine na je na siyo, eh, zara da ne.
Na karun goma shi kama karun goma alƙawari.
Wallahi kuwa.
Ni ma matata ce tace naman zabi in dai ana so ya gamsar da mutum. To kana cin sa ɗora lemo ya bi shi, sai ka ta gyatsa har dare.
Eh.
Ka gani?
To yanzu, Malam Kwaran, yanda za a yi.
Na'am.
Tunda dai mun haɗu kuma gidanka ya fi kusa.
Wannan gaskiya ne.
Mu juya tun daga gidanka can.
Eh, kabarai kuwa.
Ko?
Yanzu da nake son ƙara.
Mu je, idan muka ci naman zabin nan muka sha leman nan, sai mu taho gidana.
To.
Sai in buɗe burodin nan, ɗauko mana naman kan nan mai ta dangwala da romo.
Wannan gaskiya ne.
Ko?
Tunda shi romo ne, to roman ya fara bin ciki, mu fara zuwa gidanka a cikan awakin da roman da biredin. To kaga shikenan, daga zo sai a ɗora zabi a sama. Dama zabi ta yi suke sama. To a ɗora naman sa a sama. Ai dama ita kuma dabba a ƙasa take tafiya. Ka taɓa ganin tinke da ta tashi ko rago? Mu je gidanka mu ci kan akuyar da roman.
Gidanka ya kamata mu je.
A'a, Wallahi gidanka ya kamata.
Wallahi kuwa. Allah ka ya kamata a je gidanka.
Wallahi gidanka ya kamata, a'a.
In dai ba ruwa kuma za ka yi mun ba.
To kai rowa za ka min, ba ka son je cikan awakin naka?
To shi kenan, yanzu Malam Kwaram zan ma tambaya.
Allah sana.
Idan ka an min tambaya ta, gidanka za a je a ci abinci.
To na yadda.
Idan kuma baka an min a tambaya ta daidai ba, gidana za a je a ci abinci.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Zan tambaye ka.
Na'am.
Wace dabba ce ake ɗora mata mangala daga gida?
Na'am. Na'am.
A zuba mata taki a cikin mangalar.
Na'am.
A kora wannan dabba.
Na'am.
Ta je gona a sauke takin nan, idan damuna ta ƙare kuma a zubo mata kayan abinci ko kara, a koro daga gona.
Eh. Eh.
A koro shi a kawo gida, wace dabba ce?
Dabba da take dan ƙara tuna min inji.
Wace dabba ce ake ɗora mata mangala, a zuba mata taki daga gida ta kai gona, sannan in kaka ta yi a zubo mata kayan abinci a cikin mangala, a ɗoro a kan dabbar, a koro ta zuwa gida?
Allahu akbar, to tun da ka faɗa haka.
Eh.
Wannan amsa ce a bayyane. Ai ba wata dabba bace, kifi ne.
Allah sarki.
Kifi ne.
Kifi?
Eh, kifi ne. Kifi ne.
Malam Kwaran, salamu alaikum.
Eh.
Allah ya baka basira.
Na'am.
Ba ƙaramin mai basira ne kai ba. Kifi kan da ki kaɗai ne zai haka, ya fito daga ruwa, ɗora man mangala, a zuba man taki.
Eh.
Mu je gidanka mu ci abinci, ka canka.
Ƙarya kake, ban canka ba. Kaka mai da ni ɗan shehun mahaukata mana. Haba, sai ka ce sama nake cizo ko kwalta nake susa. In ban da ya za a kifi ya fito daga ruwa ɗora man taki ya kai gona? Ban cinka ba, mu je gidanka.
Ai, wallahi ka canka.
Wallahi ni ban canka ba.
To je ka ci abincin na ci naka, tunda ai ba ruwa ba ne, kuma wayo ya san naki.
Wazo ya san naki, kowa ce nasa.
Je ka ci naka.
Kowa ce nasa. Ka ji wani.